A ƙasar Burkina Faso an halaka mutane 30 a harin ta'addanci. Akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu a wani harin ta'addanci da aka kai a ƙauyen Kodel da ke gabashin ƙasar Burkina Faso da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar. A cewar sanarwar da Labidi Oba, jami'ar gwamnati wacce ta tsallake rijiya da baya a harin. Jami'ar ta ƙara da cewa maharan sun bi gida-gida suna cinna musu wuta, duk wanda ya ƙoƙarin guduwa su harbe shi. Da take nanata yadda ta gudu, ta ce Allah ne kawai ya sa kwananta ba su ƙare ba. Amma dai duk lokacin da suka shiga gari kai hari irin haka, jami'an gwamnati suke fara nema, amma sai dai a wannan karan ba su yi ba. Wannan harin dai na zuwa ne a mako guda bayan kisan wasu 'yan jaridar ƙasar Spain biyu da wani jami'in alkinta muhalli na ƙasar Ireland a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a lokacin da suke ran gadin 'yan farautar daɗi. Rashin kayayyakin aiki dai ga dakarun sojin ƙasar na daƙile yunƙurinsu na yin fito na fito da maharan da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma ta IS a lokuta da dama. Isa Randawa, Duniyar Labarai.